Assalamu alaikum warahmatullah. A yau wannan tasha tamu mai tarin albarka ta zo muku da darasi ne akan lissafi da Hausa. So kuma darasinmu na yau zai kasance wani abun da ake kira indices. So menene wannan ma'anan wannan kalma ta indices? Indices dai ya samo asali ne daga wani kalma a Turanci wanda ake kira index. Wannan kuma wannan kalma daidai yake da wani abun da ake kira power. So duka suna nufin abu ɗaya ne. So a misali, idan muna da biyu, 2 raised to the power of 4, so wannan hudun shine power, ko kuma me a kira shi da index. Wannan ƙaton kuma wanda ya fi girman shi ne ake kiran shi da wani abu wai base. So a yau bayaninmu ya shafi zallan power ne da mu ce. So kuma mun san bayan da za a yi power ya yi amfani matuƙar babu base ɗin. So yanzu a misali, idan muna da 2 raised to the power of 4 multiply by 2 raised to the power of 3, wannan muna da base a nan, base ɗin is 2, a nan base ɗin is 2, amma power is 4, power is 3. Saboda haka muna da more than one power. So tunda muna da more than one power, kuma shi wannan indices plural ne na kalman index, so tunda a power ya wuce ɗaya, ba za a kira shi da index ba, sai dai a kira shi da me? Indices. So shi kuma indices, abinda wannan 2 raised to the power of 4 ɗin yake nufi, bari mu gani. So yanzu a misali muna da 2 raised to the power of 0, 2 raised to the power 2, raised to the power of 1, 2 raised to the power of 2, 2 raised to the power of 3, 2 raised to the power of 4. So duka kowanne da mu duba mu ga me yake nufi. 2 raised to the power of 4, abin da yake nufi shine biyu so biyu so biyu so biyu har ƙwaya huɗu. Wannan fa har ƙwaya uku, wannan kuma har ƙwaya biyu, wannan kuma ƙwaya ɗaya kawai, shine raised to the power of 1. So raised to the power of 0 kuma akwai dokan da a lissafi ya ce kawai ko ma mene inda raised to the power of 0 ne is equals to 1. To duka kuma in muka samu dama da mu iya proving menene ma'anan wannan raised to the power of 0, menene ma'anan raised to the power of 1. So hakan ne abin da ke nufi kenan. Sai kuma laws ɗin. So da farko da mu fara da abin da ake kira product rule. So wannan product rule ɗin yana cewa idan kana da number, let's say a raised to the power of m, in kai multiplying ɗin shi da wani a raised to the power of n, saboda base ɗin duka daidai ne, you just add the powers. So sai a yi adding powers ɗin. Menene hakan yake nufi? Bari mu sa numerical example. Let's say 2 raised to the power of 5 multiplied by 2 raised to the power of 4. Wannan daidai yake da inda base ɗin duka daidai ne, da mu iya adding powers ɗin, 5 plus 4, which is 2 raised to the power of 9. To wannan shine abin da product of powers yake cewa, product rule kenan. So yanzu idan muka ɗauki division rule, division rule kuma abin da yake cewa, division rule abin da kawai ke cewa shine idan kana da a raised to the power of m divided by a raised to the power of n, wannan daidai yake da in dai base ɗin daidai ne, so daidai yake da ka subtracting powers ɗin. So menene hakan yake nufi? Let's say we have 3 raised to the power of 5 divided by 3 raised to the power of 3. Wannan daidai yake da inda duka base ɗin daidai ne, za mu ɗauki 3 guda ɗaya, sai mu ce 5 minus 3, which is 3 raised to the power of 2. Wannan abin da yake nufi kenan. So sai muka ɗauki, idan muka ce let's say muna da a raised to the power of 0, so ko da a ɗin ya kasance menene, kawai is equals to 1, even if it is a raised to 0 raised to the power of a, 2 raised to the power of 0 is 1, 3 raised to the power of 0 is equals to 1, haka 10 raised to the power of 0 is equals to 1. Ko ma nawa ne aka ɗauka kawai is equals to 1. So he negative powers, in ka ce negative powers or negative index. So idan muna da a raised to the power of minus n, wannan abin da yake nufi shine a 1 all over a raised to the power of n.
Abu mafi sauƙi yadda za mu iya rubuta, bari mu sa numerical example. Let's say muna da 4 raised to the power of minus 2. Wannan abun da yake nufi kawai 1 all over 4 raised to the power of 2. Wannan daidai yake da, za mu iya cewa daidai yake da 1 all over 16, because 4 raised to the power of 2 is 16. So da mu iya rubuta shi a haka. Sai kuma idan aka ce fractional powers, yanzu idan muka ɗauki fractional powers, let's see, fractional powers or fractional index. So yanzu let's say muna da a raised to the power 1 all over n. Me haka yake nufi? Wannan daidai yake da nth root of what? A. So a misali, idan muka ɗauki numerical example, mu ce 9 raised to the power of 1 over 2. Wannan daidai yake da nth root, which is 2 root of 9. Then square root of 9 daidai yake da nawa? 3. Ko kuma mu ce, let's say we have 8 raised to the power of 1 all over 3. Wannan yake daidai yake da cube root of 8. So and cube root of 8 is equals to nawa? 2. Wannan kenan akan fractional powers. So abinda muke ganin ya isa kenan a wannan bidiyon. So please, don kar ku manta, da Allah ku taimaka ku subscribe channel ɗin don ku supporting ɗin mu, mu ci gaba da yin abubuwan da ya kamata. A bidiyon mu na gaba da mu kawo muku misalai masu yawa wanda ake amfani da waɗannan abubuwa kamar yadda kuka gansu haka a jere.